Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, kashi na uku. Duk abinda Na'ima da Lami suke cewa tsaf a kunnen Sara da Faruk. Fitowa Na'ima tayi daga cikin gida tare da kallawa Faruk harara, ta saki tsaki tare da tsirtar da yawu. Har ta yi gaba sai kuma ta dawo daidai inda Faruk ɗin yake a tsaye tare da sauke glass ɗin da ta kafa a idanunta. Sannan ta ce, "Ina fatan masoyiyar taka ta faɗa maka tana ɗauke da ciki har na tsawon sati 2." Ta ƙarasa magana tana ɗaga yatsunta biyu a fuskan Faruk ɗin. Wani banzan kallo Faruk ya bita da shi mai cike da tsana. Sara ko ji tayi dama tana da layar ɓata ta danna kawai ta ganta a cikin gida, saboda tsananin kunya mai haɗe da tsoro da take ji. Faruk yana kallon Na'imar ta buɗe gaban motar wani mutum wanda ya haife ta. Ya ja motar suka bar layin. Juyowa yayi tare da kallon Sara wacce kanta ke ƙasa. Ya jima yana kallon ta tare da haɗiye wani miyau mai ɗaci da ya tokare masa maƙoshinsa. Sannan yayi ƙarfin halin faɗin, "Sara, me nake ji haka daga bakin mahaifiyarki da ƴar uwarki?" Kuka kawai Sara ta fashe da shi, don ita kanta abin jinsa take kamar hauka ko rainin hankali. Ta buɗe baki tace bata san ta yadda aka yi ciki ya shiga jikinta ba. Ɗagowa tayi ta kalle sa tare da faɗin, "Ni wallahi tallahi." Ɗaga mata hannu yayi tare da faɗin, "Na fahimta. Basa son alaƙata da ke ne, shi yasa suke son raba mu da wannan zancen nasu. Ni kuma idan har ba canza hali kika yi ba Sara, babu mai raba mu idan ba mutuwa ba. Ni dai alfarma ɗaya nake roƙo a wajen ki Saratu. Dan girman Allah ko sau ɗaya kada rayuwar da ƴan uwanki suke yi ya burge ki. Idan kika min haka, ni kuma zan ci gaba da tsaya miki duk rintsi. Kunnuwata za su toshe. Haka babu wani suka naki ko kuma laifin ƴan uwanki da za a yi amfani da shi wajen nuna min baƙin ki har yayi tasiri a wajena." Kuka Sara take har da shashsheƙa. Ita kaɗai ta san me take ji a cikin zuciyarta. To wai kukan na meye ne haka? Idan har ba ɓacin raina kike son gani ba, ki share waɗannan hawayen naki. Bayan hannu ta saka ta share hawayen fuskanta tare da ƙirƙirar murmushi. Babu inda ya tsaya sai a iya leɓɓanta. Yauwa ko ke fa, sannan abu na gaba. Ban ji daɗin yadda na ganki ɗazu ba. Na ɗauka tuntuni mun riga mun gama magana akan irin shigar da kika yi. Kin san fa da shigar jikin mutum kaɗai akan iya gane wanene shi. Dan girman Allah ki daina saka waɗannan zara-zaran gashin idanun nan da wannan kumbar da ke hannunki. Ni wallahi ƙyama suke bani. Wanda Allah ya miki ma ya ishe ki Sara. Hawaye na zuba a idonta ta furta, "Insha Allah daga yau ba zan ƙara saka ɗaya daga cikin abin da ka lissafo ba." Ajiyar zuciya Faruk yayi tare da faɗin, "Allah ya miki albarka amaryata ta sati 4 masu zuwa. Ki shiga gida, hadari ne sosai a gari, sai mun yi waya." Bata iya cewa komai ba sai murmushin da tayi tare da yi masa bye bye ta shige cikin gida. Tana turo ƙofa ta jingina da ƙofar tare da dafe ƙirjinta da hannu ɗaya, sannan ta toshe bakinta da ɗayan hannunta tana kuka sosai. Juyawa tayi ta leƙa ta wani ɗan rami a jikin ƙofar. Ga mamakinta sai ganin Faruk tayi tsaye a wajen, amma ba ƙofar gidan yake kallo ba. Wani wajen yake kallo daban. Can kuma ya saki ajiyar zuciya tare da tsallake kwaltar da ke gaban gidan ya wuce. Sai a sannan Sara ta zame ƙasa ta fashe da wani irin kuka mai tafasa zuciya. Ta jima a wajen tana kuka kamun ta miƙe ta nufi cikin gidan. Ɗakin su ta shiga ta cire hijab ɗin jikinta ta ninke ta rataye a hannun wardrobe. Sannan ta cire suwetan jikinta ta maƙale a abin rataye jaka, sannan ta kashe wutar ɗakin don babu kowa a ciki. Sauran ƴan uwanta suna ɗakin Lami kamun masu zuwa fita da su su ƙaraso. Hawa kan gadon tayi ta kwanta rigingine tana saƙawa da warwara akan cikin da ke jikinta. Sosai tayi zurfi a tunaninta ta yadda aka yi ta samu ciki. Sai dai duk iya zurfin tunaninta bata gano bakin zaren ba, dan zata iya dafa Alƙur'ani tayi rantsuwa bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba a duk tsayin rayuwarta. Dan ranar bacci ɓarawo ne ya kwashe ta. Kiran sallar asubahi a kunnenta ladani ya kwaɗa shi. Saukowa tayi daga kan gadon ta kunna wutan ɗakin, haske ya kawo. Babu kowa a ɗakin, hakan ne ya tabbatar mata da ita kaɗai ta kwana a ɗakin. Dan da ace ƴan uwanta sun dawo daga yawon banzan su jiya, babu abinda zai saka su ƙyale ta ta kwanta a kan gado ba tare da sun turo ta ƙasa ba. Kai tsaye ɗakin mahaifinta ta nufa, kamar yadda zata yi tsammani hakan ce ta faru. Zaune ta samu mahaifin nata ya fuskanci gabas yana sallah a zaune. Dan ciwon ƙafar nasa bai barin sa yayi sallah a tsaye. Tun kusan shekaru 5 baya sallah Dare ta zame masa tamkar jinin jikinsa. Ƙarfe 3 kamar an kunna sa take bugawa saboda sabo da tashi. Bai kuma komawa bacci sai gari yayi waye. Sara ɗaukar roban fentin da ke yin fitsari tayi ta fitar da shi tare da zubar da shi a makewayi, sannan ta dawo da shi ta ajiye. Ta fita ta koma bayin ta kama ruwa, sannan ta fito ta ɗaura alwala. Kamar zata wuce, sai kuma wani zuciyarta ta nufi ɗakin Lami. Tun daga bakin ƙofar take jin wani wawan munshari mara daɗin sauraro kamar an danne rago. Hannu ta ɗan ɗaura akan ƙofar ta tura, sai ta ji ƙofar a buɗe. Turo kai tayi ta shiga ɗakin tare da lalubar bango ta kunna gulob ɗin da ke ɗakin. Lami ta hango wani irin tayi wani irin ɗaɗɗaya akan gado. Babu riga a jikinta, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Shi kanshi zanin yayi gefe. Gata masha Allah, irin jibga-jibgan matan nan ne, hatta bakinta a buɗe yake. Kau da kai Sara tayi ta kalli ɗayan gefen da autarsu ƴar shekaru 17 da watanni take. Ita ma dai bacci take cike da rashin tsari, domin bacci ne irin wanda ba'a son musulmi ya riƙa yi, wato rubda ciki. Hannu Sara ta kai ta daka mata duka a cinyarta ta baya da yake a kwaye. Da sauri Aina'u ta kai hannu wajen ta sosa ba tare da ta yanke baccin da take yi ba. Wani dukan Sara ta kuma kai mata. Wannan karon a firgice ta miƙe tana mutsutsuka idanu tare da sakin wani irin hamma. Sai da ta ware ras sannan ta ƙare wa Sara kallo. Wutar balbalin bala'i na taruwa a ƙwayar idonta. Dan Aina'u irin fitsararrun yaran nan ne waɗanda duk girman mutum, ko da kuwa jikinsa kaf furfura ne, basa raga masa. Ƴan unguwarmu sun san cewa ita ce tayi halin Lami sak. Wasu sun ce tafi Lami ɗin ma, tun tana ƙanƙanuwarta makirar yarinya ce ta bugawa a jarida. Ga salo kamar wata uwar mata. Uwar me zan miki cikin daren nan da zaki zo ki katse min bacci na? Faɗin Aina'u kamar harshen ta zai zazzago, dan ta kasance irin matan nan ne masu harshe. Duk yanda tayi magana a hankali, ji zaka yi kamar a ƙwar gida take magana. Da dare da rana ba su da bambanci a wajenta. Yanzu haka da tayi magana, kasancewar dare mai ɗaukar sauti, har sai da mahaifinsa da ke ɗakinsa ya jiyo sautin muryarta. Hatta Lami mai bacci kamar gawa sai da ta farka a firgice tana sambatu. Sallah na zo tashin ki kiyi, dan gashi can shirin tada sallar ake yi a masallaci. A ce duk ƙarar sifika ɗin masallaci ba zai iya tada ku kuyi sallah ba? Faɗin Sara tana mai ƙoƙarin juyawa ta bar ɗaki. Duk da kuwa ta san cewa ba sallar za su yi ba. Ba za mu yi sallar ba. Idan mun ɗaga ƙafa za mu shiga aljanna, sai ki dawo da mu baya saboda na ubanki ne. Fita ki bar min ɗaki, tsohuwar annamimiya. Faɗin Lami tana mai nuna mata hanyar ƙofa. Komai Sara bata ce ba, sai ma ficewa da tayi daga ɗakin ta koma nata ɗakin. Ta shimfiɗa darduma ta tada sallah. Tana nan zaune ko da ta idar da sallar har sai da gari ya waye tas. Lokacin ƙarfe 7 sannan ta soma jin bacci a idonta. Amma kuma bata son yin baccin. Burinta ta shirya ta kuma fita domin yawon bin asibitoci. Ko zata yi dace da asibitin da scanning machine ɗinsu zai ƙaryata cikin da wasu asibitocin da suke cewa tana da shi. Ta yunƙura zata tashi daga kan sallayar ta ji muryoyin mata na tashi a tsakar gidansu. Gabanta ne ya buga da ƙarfi, sai tayi saurin ɗaga labule kaɗan ta leƙa waje. Da sauri ta saki labulen tana mai dafe ƙirjinta da zuciyarta ke barazanar fasowa ta fito, saboda arba da tayi da yayyen Faruk mata uku kuma aunties ɗinsa guda biyu, gaba ɗaya fuskokinsu a turnuɓe. A'a, yaya haka? Menene kuma zaku zo da sassafe sai kace karɓan kuɗin bashi? Ni fa bani son irin wannan naci tun ba'a je ko ina ba. Faɗin Lami wacce fitowar ta kenan daga ɗaki, baki duk yawun bacci. Bayan ta kuma Aina'u ce ke miƙa tare da hamma babu addu'a. Take take ɗaya daga cikin matan, wacce sai jijjiga take yi, ga dukkan alamu tafi kowa a cikin su hasala, tace to dama uban me zai kawo mu wannan wulaƙantaccen gidan wanda babu albarka cikin sa in ba tsautsayi ba, banda fitina da jawo wa kai jidali irin ta Umar Faruk? Menene abin so a cikin ƴaƴan gidan nan wanda gaba ɗaya kowa ya gama sanin karuwan gida ne su? Ɗayar siririyar cikin su tayi saurin cafke zancen wajen faɗin, Anty Bilkisu, Ai gansama gansaman zaurawan gidan nan sun wuce karuwan gida. Da ni kam ba zan kira su da 'yan mata ba, tunda tun daga kan babbar har ƙaramar babu wacce bata san daɗin namiji ba. Saurin ɗaukar zancen ƙaramar cikin su tayi tare da faɗin, "Yo Anty Halima, ai ga zahiri, tunda kina ganin shegu ta ko ina lungu na gidan an ajiye. Kai, Allah ya wadaran naka ya lalace. Wallahi ko wucewa ta ƙofar gidan nan bana ƙaunar yi, balle har in tako ƙafata cikin gidan nan." Lami kuwa da ke tsaye suke faɗin duk abin da ya zo bakin su, wani shewa tayi tare da nuna wacce ake kira da Anty Halima tace, "Alhamdulillah, ko yau na faɗi na mutu za a nuna abin da na bari a ce Allah sarki, ga 'ya'yan wance da ta bari. Ke kuwa fa, ko ɓari kin taɓa yi ne? Idan fitsari banza ne kaza ma tayi mana. Kuma 'ya'yana kainuwa ne, babu yanda aka iya da su. Duk wani munafurcin ku da ƙananun maganganun ku kanku zai koma." Anty Halima ta daka wani tsalle kamar za ta yi wasar 'yar gala-gala, sannan ta bugi ƙirji tare da faɗin, "Haihuwa idan har irin taki ce Lami, kada Allah ya bani. Ai da haihuwa irin 'ya'yanki wallahi gwara ɓarin su. Lami, haihuwa irin taki na gwammaci har in koma zuwa ga Ubangiji na ban ajiye ko ƙwai ɗaya a duniya ba. Kuma ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji, idan har ni ƙanwar mahaifiyar Umar Faruk ce, to wallahi aurensa da Sara sai dai bayan raina. Domin Na'ima har gida ta je ta samu mahaifiyar Umar ta faɗa mata 'yarki da ake son maƙalawa ɗana tana ɗauke da ciki. Dama kuma banda hauka da rashin hankali, me Faruk zai ci da ɗiyar karuwa tubabbiya wacce sana'ar dangin su kenan karuwanci? Mun bar muku duk wani abu da aka kawo gidan nan da sunan neman auren 'yarku, sai dai amma ki sani babu aure tsakanin zuri'arki da tamu zuri'ar." Wani irin rushewa da kuka Sara tayi jin abubuwan da Anty Halima take faɗi. A bayyane ta soma faɗin, "Shikenan, Faruk ɗin ma ya suɓuce min. Dama na sani ba zan taɓa aure ba a rayuwata." Ta faɗi haka ne tana mai kaiwa cikinta duka da dukkan hannunta biyu. Lami kuwa kicin ɗin da ke tsakar gidan ta nufa tare da ɗauko ƙatoton taɓarya mai nauyi da tsayi ta yo kansu Anty Halima, don har cikin ranta ta ji zafin maganganun da Anty Haliman ta yi mata. Anty Halima siririyar mai suna Najma ta kwaɗa kiran sunan Anty Halimar tare da fisgo hannun Anty Bilkisu ta janye ta ta baya saboda kawo taɓaryar da Lami ta yi. "Barta, barta ta jawo wa kanta bala'i Najma, wallahi ba zan gudu ba. Karyar hauka take yi, idan ta isa ta buga min ta ga abin da zai faru da ita yau ɗin nan." Faɗin Anty Halima, amma deep down tana jin tsoro kar Lami ta buga mata zabgegiyar taɓaryar da ke hannunta. Lami kuwa ƙara yowa kansu tayi da taɓaryar da ta ɗaga sama za ta kwaɗa wa Halima, da ta yi ƙarfin hali ta ƙi guduwa. Taraf ta ji an riƙe taɓaryar ta baya. A fusace ta juya suka yi ido huɗu da Sara, wacce idonta suka kaɗa suka yi jajir alamar ta yi kuka. "Cika min taɓarya na ko in ci ubanki a cikin gidan nan," Lami ta faɗi da ƙarfi tana mai zaro wa Sara idanu. "Dan girman Allah Lami, ki bar su, ki ƙyale su. Yanzu idan kika buga wa ɗaya daga cikin su rai kuma ya zo ya yi halinsa, ya zaki yi?" Fisge taɓaryar tayi da faɗin, "To idan na kashe sai me? Ko kotu aka je babu wanda zai tuhume ni don su ne suka biyo ni har cikin gidana. Duba ki ga cikin zuri'ar da kike son shiga. Su kansu tun daga yanayin shigarsu zaki fahimci babu abin arziki a gidan. Daga ganin kayan jikin wannan shanyayyar yarinyar," tayi nuni da Bilkisu, "kayan jikinta kwance ne, to a nan wajen me ma na sama ya ci balle ya baiwa na ƙasa? Sha sha sha. Ni Allah ya yi wa Na'ima albarka da har ta je gidan su Faruk ɗin ta faɗa wa mahaifiyarsa kina ɗauke da juna biyu. Dama kuma na yi rantsuwa idan har ni 'yar Samuel da Deborah ce, ba zan taɓa bari ki aure da ɗan iskan yaron nan ba. Sai gashi Allah ya kawo hanya mafi sauƙi. Ke ba ma shi ba, babu ke babu aure da kowane namiji a duniya." Salati gaba ɗaya su Anty Halima suka ɗauka suna tafi. "Eh lalle yau na tabbatar da ke ɗin cikakkiyar arniya kuma mai kafiya. Kin fi ƙaunar su yi ta gantali a titi suna yawo hotel hotel suna kawo miki kuɗi kina musu goyon shegu ko? Tur, shi yasa aka ce idan zaka yi aure ka auri uwa ta gari domin ta haifo maka 'ya'ya na gari. To ke ma kanki ba tarbiyyar gare ki ba, balle ki bawa 'ya'yanki tarbiyya." Kamun Lami ta yi magana sai ga Na'ima da Nuratu sun shigo gidan a tare, wacce hannunta riƙe da manya-manyan ledoji. Washe baki Lami tayi tare da faɗin, "Kaga 'ya'yan albarka wanda aka haife su tsiya na barci."
Baki sake su Anty Halima suke kallon su Na'imar da sai wani yatsune yatsune suke yi. Lami, akwai ruwan wanka kuwa a gidan nan? Dan ni wallahi a gajiye na dawo. Mutum huɗu ne suka yi ciniki na. Amshe maganar Nuratu tayi da faɗin, wallahi nima a gajiyan nake tabbas, ni mutum ɗaya ne amma gaba ɗaya bai bar ni na huta ba. Ruwan zafi nake buƙata sosai saboda in gaggasa jikina. Washe baki Lami tayi tare faɗin, ƴaƴan albarka, ƴaƴan gwal kenan. Babu ruwan zafi amma yanzun nan zan haɗa wuta na ɗora muku. Ku shiga daga ciki, na ga alamu babu ƙarfi a jikinku, gaba ɗayan ku duk kun yi laushi. Su Anty Halima kuwa wannan ta kalli wancan, sai wannan ta kalli wannan. Haka suke yi tsakaninsu suna mamakin hali irin na Lami. Wai waɗannan kuma me suke a nan gidan? Faɗin Nuratu tana kallon su ɗai-ɗai. Sai da Lami ta ɓalla masa harara sannan ta ce, wai zuwa suka yi su faɗa mana sun janye auren da suke nema da Sara. Baki gani da taɓarya a hannu ba? Ai tahowa na yi in sheme 'yan iska. Gaba ɗaya daga Nuratu har Na'ima kallon Aina'u suka yi tare da faɗin, ke kuma tsayuwar me kike yi da ba ku taru ke da Lamin kun kakkarya ƙashin bayan su ba? Aina'u tayi wani tafi tare da faɗin, ai ni jira kawai nake yi Lami ta fara kai hannu kiga aiki da cikawa. Dan billahi lazi babu wacce zata fita da kaya a jikinta. Sai na tabbatar mun yi musu tsirara sannan mu hankaɗa su waje. Cire siririn gyalenta Na'ima tayi sannan ta ci ɗamara da shi ta da kallon Nurat ta ce, maza je ki rufo mana ƙofar gida saboda kar su samu damar ficewa. Da gudu Nuratun ta nufi ƙofa ta saka lock ta da saka ta sannan ta dawo. Wani dogon sanda wanda aka ajiye a barandar ɗakin mahaifinsu Nurat ta ɗauko, Na'ima kuma ta ɗauko muciya, ita kuma Aina'u ta koma ɗaki ta ɗauko wata murɗaɗɗiyar bulala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasiba, sai da nace muku kar mu zo gidan nan, mu kira kawai a waya ya wadatar. Yanzu kin ga ɗaya daga cikin jahilan yarin, ɗaya daga cikin jahilci da rashin hankalin nasu ko? Faɗin Anty Lubabatu wacce bata cika fitina ba, asali ma ita ta so abu komai a hankali, amma mama ta matsa su tafi su faɗa musu sun janye neman auren. Masu sauraro, ma'assalam.